Kuma abin da ya ɓata min rai sai irin ƙawata ta ƙud da ƙud, tare mun ka sha wahala, mu tai gona mu yo tsigar gyaɗa, mu ci riɗi tare, mu daddake kwakwan mu. Wai ɗan daga an ɗan ɗauke ta an kai ta nan da boda, nan da boda, yarinya ta dawo ta canza min harshe. Sai na ce, kin san yanzu sabon salo akai. Sai ta ce, ba fa iskanci ba ne fa yanzu su dinga yin sabon salo. Kuma yanzu aka ce miki sabon salo, kamar budar yanzu a sa yayi tutun kashi. A ano, ba tutun kashi nake nufi ba, tutun and tusan kuɗi. So kin ga yanzu kamar, so don't mind them, don't forget about them, they don't know what they're doing. Na ce, shin da ni kike ko kuma mina nake? Shin wani labari na kin ka taho min da shi ko kuma ke takamin magana? Wangare ni waye ne lokacin nan na yi cewa mu tai firamare, ta ce a'a. Yanzu don an ɗauke ta da ƙyat ana kai ta tana kuka, ana kai ta tana hawaye, wata da ta dawo ni za ta tahowa ta yi masalo. Ke wallahi duk muna na rance da Allah, duk muna daga kasan ki har sama ba abin da ban sani ba, haukan banza. Na gama posting ina bari in sa masha Allah. Wai ka ga mutum ya gama posting sai ɗaya ya sa ma no tension. Kuma shi ƙwararren kwastoma ne na tension. Na rantsa in ma tension ya kama ka kana waɗi babu shi ya kuma gidan shi ya aje ka. Na rantsa da Allah kana samun matsala. Ƙila tensionism zai bi ka garara. Tensionalization zai bi ka. A foundation of tension. Saboda mi ka nuna wai kai baka cikin tension, kuma ga tension ya canye ma hanjin ciki, ya samu wuri ya zauna. Wai daga an dan motsa ka ce no tension. Kai daga an ganka an ga dan gidan tension. Amma wai ku ishi mutane cikin Instagram no daga ayin sabon post dariya ho waje ɗaya take ga huska, amma a ce no tension. Sai ka sauke kyamara ka sa hannu ga kumatu kana tagumi. Amma mu nan ka taho ka ishe mu wani no tension ne ta wallahi na ƙara ganin ka sami no tension ni ko ƙarar ka ina yi a tensionism police station. Ai akwai polisawa. Duk abin da na ce ka mun za ka mun? Na ce duk abin da na ce ka yi za ka yi?
Wallahi zan yi, zan yi.
Ka yi min acting ɗin Fawaz.
Da na shigo, ha, agogon bango na fara samu na riba. Sai matarsa ta fito daga cikin ɗaki tana mai gida, na danna mata. Yarsa ta fito ta ce mun gwalli, na same ta na dirma mata, na ƙara mata, na ƙara mata, sai ina sai wa?
Sai ni. To ni na rantse da Allah abin ga ya fara isa ta. Ni a haka wani irin dalili za ku samu na rayuwa kullum cikin boda? Me rake na ta yaɗa na ga rake, na ga ina da ra'ayin shan rake, na hito da kuɗi na cikin jaka na ce mai rake ba ni raken ₦100. Mai rake ɗauko rake guda, ƙwaya guda, in ka ga kallewar da ya yi mai. Na ce mi malam raken ₦100 za ka ban kuɗi na baka. Waya hajiya raken nan boda maka ɗauko ta ke gasi a hankali. Rake boda. Boda dama kuka ɗauko rake, an rake tsakaninku da Allah ba daga lambu kuka ɗibo mana ita nan cikin gari ba. Na ce ta kai da Allah, na bashi na tahiyata. Na ta yi da ina so in yi girki, na gana ta yi cikin kicin babu ashana. Na ce bari in ta yi cikin abin ga mai shago. Na ta mai shago da Allah ba ni ashana wurin nan. Na bashi kuɗi, hajiya ai kuɗin ki ba su cika, kuɗin ki ₦100 na. Ashana an ₦100, hajiya an rufe boda. Shin komai aka rufe boda? Wata rana har da rayuwar mu sai kun kai boda.
Kaɗan Musa ina kira ko ba kenan. Haba baby ina kiran ki. Kaga mai rabo daga Allah ba. Masoya na jiran ki to baki ansa ba. Ki fito fili suna jiran ki. Ki fito fili suna jiran ki. Kin ga masoya sun taru. Kan daki sai dubu kuma ta taru. Zibe mai abin kyauta yaki. Haba zibe mai abin kyauta. Daga daji sai Allah. Jirgin da mai gidan gurmi. Fasa taro hana gaba. Fasa taro hana gaba. Tabo zibe mai wuyar gaba ki. Tabo zibe mai wuyar gaba baby. Wa kika samu ne? Wa kika kama ne? Na ga kina bugu kamar yaki baby. Fasa taro hana gaba. Fasa taro.
Ni walla game da abin da na kaso bani da sauƙi. Bani da sauƙi, son shi nake sai inda ƙarhina na ƙare, sannan son abin nan nake yadda na san zan so kaina. Wata ƙawata ce, ke mi zaki da shi shushana ya kai, ke mi zaki da shi walda ya kai, ke mi zaki da shi shara.